A yanzu yanzu shugaban Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ayyana shiga mitin ɗin gaggawa da dukkanin jagororin rundunar tsaron ƙasar ta Isra'ila jim kaɗan bayan da shugaban ƙasa Donald Trump ya ayyana goyon bayansa akan ya gabatar da cikakken ƙudurin mamaya a yankunan Gaza ta hanyar amfani da ƙarfin soji, a yi duk mai yiwuwa don ganin cewa an kuɓutar da dukkanin waɗanda suka rage a hannun Hamas. Shugaban ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu an tabbatar da kulle ƙofofin zauren mitin da suka shiga tare da dukkanin jagororin da na tsaron ƙasar, inda daga baya ya aike wa saƙo, ya aike wa chief of army staff na ƙasar Isra'ila, wanda ya rubuta takarda buɗaɗɗiyar wasiƙa yana mai shawartar shugaba Trump akan ya matsa lamba ga shugaba Benjamin Netanyahu akan ya dakatar da yaƙin da yake yi a Gaza, inda ya ayyana shugaban da cewa ko dai ya fito ya jagoranci rundunar sojin ƙasar a ƙaddamar da mafi girman mamaya a yankin na Gaza, ko kuma ya rubuta resigning, ajiye aikinsa a nan take. Zuwa yanzu dai sakamakon mitin ɗin da aka shiga ya fito, inda ya tabbata shugaban ƙasar Isra'ila ya ayyana aikewa da dukkanin rundunar sojojin ƙasar adadin abin da ake buƙata domin murƙushe yankunan Gaza baki ɗaya, domin ganin an kakkaɓe 'yan ƙungiyar Hamas baki ɗaya, an kuma kuɓutar da waɗanda suka yi saura a hannunsu. Ana ta dai kiraye-kirayen cewa ƙasar Isra'ila ta dakata tare da shugaba Trump ya shiga tsakani gurin ganin an dakatar da yaƙin da ake yi a zirin Gaza, don ganin cewa an shawarci ƙungiyar Hamas da dukkanin abin da ya kamata a yi cikin maslaha, an kuɓutar da waɗanda suka rage a hannunta. To sai dai shugaba Trump ya yi watsi da abin, inda ya tirsasa shugaban Isra'ila akan ya ayyana cikakkiyar mamaya a yankunan zirin Gaza baki ɗaya, don ganin an shiga lungu da saƙo an tabbatar da an kuɓutar da dukkanin waɗanda suka yi saura. Zuwa yanzu dai shugaban ƙasa Isra'ila ya amsa kira, inda ya aiwatar da dokar a hukumance, yake umarta sojojin ƙasar akan su fantsama a dukkanin yankunan cikin Gaza domin ganin sun gudanar da operation na musamman wanda ba su taɓa yin sa ba a tun farkon fara yaƙin, don ganin sun kuɓutar da dukkanin waɗanda suka yi saura a hannun ƙungiyar ta Hamas. Sama da adadin mutane 600 ne aka tabbatar a cikin rundunar sojojin ƙasar Amurka da kuma rundunar sojojin ƙasar Isra'ila sun yi kiraye-kirayen cewa Trump ya shawarci Benjamin akan a dakatar da yaƙin. To sai dai zuwa yanzu Benjamin Netanyahu ya aiki da buɗaɗɗiyar wasiƙa akan cewa duk wanda yake ganin ba zai iya komawa ya fafata da dakarun Hamas don ganin an kai ga kuɓutar da wanda suke ɗaure a hannunsu ba, to ya rubuta wasiƙar ajiye aiki a nan take. So amma a baya-bayan nan mai magana da yawun fadar White House ta ƙasar Amurka ya ayyana cewa dukkanin wasu gurare da ƙasar Isra'ila ta mamaye a cikin yankunan Gaza a halin yanzu dama can mallakin ƙasar ta Isra'ila ne, musamman yankin West Bank wanda yake ƙarƙashin wanda masallacin Al-Aqsa mai tsarki yake ƙarƙashinsa, sun tabbatar da nan ma mallakin ƙasar Isra'ila ne. Saboda haka ya ce ƙasar Isra'ila ta yi duk mai yiwuwa gurin rushe duk wani gini da ya saura a yankunan, tare da ƙaddamar da tsare-tsaren tasawuri yadda za a sabunta gine-ginen domin ci gaba da tsugunar da 'yan ƙasar Isra'ila. Yayin da masana fa a cikin gidan Isra'ila suke kiran yaƙin da wani abu da yake ƙara sanya tabo a zukatan al'ummar duniya akan ƙasar Isra'ila, biyo bayan kisan ƙare dangin da take a yankunan Gaza, wanda a yanzu yake alamta babbar barazana wanda 'yan ƙasar Isra'ila suke ciki ga dukkan wata ƙasa da sai kasance a duniya ba za su iya fitowa su nuna kansu ba. Idan kuma an fahimci su wane ne, to sun kasance abun gudu da kyama da kyara, yayin da a wasu guraren ma ake kai musu farmaki kasancewar yaƙin da suke ƙaddamarwa da kisan kiyashi da yake faruwa a yankuna da ciki da wajen yankin Gaza.